Akwai maganar matatar man Dangote, wacce take za mu kira na farko takaddamar da ta taso kan wannan matatar mai din. Wato waɗansu za su kalli takaddamar a matsayin a mutanen Lagos sun raina 'yan arewa, amma ni a mahangar da ne, a abin da na hanga, na gano ba haka bane. Ba wai raina 'yan arewa suka yi ba, a'a, Yarbawan Lagos, mu 'yan arewa sun nuna mana cewa sun fi mu sanin ciwon kansu. Wato sun nuna mana cewa mu muna yin mistake a rayuwarmu ta yau da kullum, saboda haka ga wani mistake da muke yi a rayuwarmu ta yau da kullum a jihohinmu na arewa, mu gyara. Ni abin da na kaddara kenan. Abin da yasa ka san yanzu wani mara hankalin abin da zai dinga tunani, abin da suka yi na cewa matatar man Dangote da ya gina ta a Lagos, ba za su yadda a ɗebo 'yan arewa a cika musu matata ba, sai dai dole 'yan uwansu Yarabawa su zama su ne kaso 70% na ma'aikatan. Wannan sun yi daidai, ba wani laifi da suka yi. Abin da ya sa na ce sun yi daidai, shi Dangote da ya ƙoƙarin ɗebo 'yan arewa don ya zuba su a nan, shi ma taɓa rauniya hanya ya so yi, domin ka'idar haka aka yi da shi. Idan ya yi ma'aikata a Lagos, ko kuma in ce in ya gina refinery, ya yi da su, ya sani haka aka yi. Ba wai yanzu ina ganin laifinsa ba da ya ɗebo, a in ma ya yi laifi, to ya yi laifi ne tun ran da ya gina refinery ɗin a can, wanda in zai yiwu ya kamata da a arewa gina ta, amma shi ya san me yasa ya gina ta a Lagos. Ba blaming ɗinsa nake ba, kuma ba za mu ce bai ƙoƙari ba, ya yi ƙoƙari, tunda ya yi ƙoƙarin ɗebo mutanenmu na arewa, ko taɓa rauniya hanya ce, kamar yadda na gani an rubuta kusan mutum 180 ne ko mutum 89 ko dai wani abu mai kama da haka, kamar yadda suka rubuta, suka ce mutane ne daga Katsina ko daga Kano ne ko daga ina ne, oho, amma 'yan arewa ne. Dangote ya sa aka kai su a jirgi, ko ya sa aka ɗebe su aka kai su Lagos matatarsa dan ya zuba su aiki. 'Yan Lagos suka riƙa tsalle, suka ce ba su yadda ba, suka ce ba haka aka yi da su ba. Abinda aka yi da su, kaso 70% na in mutanen da za a ba, suka ce nasu ne. Kuma wallahi sun yi daidai, sun nuna su masu kishin nasu ne. Yanzu kiran da zan yi na farko, zan yi kira ga 'yan ƙungiyar kwadagonmu na arewa. Na biyu, zan yi kira ga gwamnoninmu na arewa, domin muna zargin ku ne ba ku san ciwon mu ba, kamar yadda muke zargin ba kuma san mai yasa muka zaɓe ku ba. Ga Lagos nan sun ba ku lesson, ko in ce sun ba ku assignment. Mutanen Lagos ga abin da suka ce nan. Saboda haka arewa, musamman kamar garin Kano da irin su Kaduna da irin su sauran guraren da suke da kamfaninnika, ko da kamfani ɗaya ne ko biyu ko uku masu zaman kansu, yana da kyau gwamnoni lallai idan da gaske kuke kuna kishin al'ummar ku kamar yadda mutanen Lagos suke kishin al'ummar su, to kuma abu kowane kamfani a je a zagaya, a duba, a tantance. In har mutanen wannan jihar ba su ne kaso 70% na waɗanda suke aiki a wannan kamfanin ba, dole a kori sauran, a ɗebo kaso 70 na mutanen mu a zuba, domin mun fi su yawan talakawa, mun fi su yawan jobless, marasa aikin yi, mun fi su yawan mutanen da ba su da kwalin boko, ballantana su dinga sa rai da nan gaba za a ɗauke su aikin gwamnati, ballantana su dinga sa rai da kwalin su na boko zai samar musu da wata sana'a. Saboda haka mun fi su irin waɗannan mutanen, mun fi su mutanen da suke buƙatar aikin da ma bai kai aikin kamfani ba a yanzu. To in dai mutanen Lagos za su tashi su ce ba su yadda a ɗauki sama da kaso 30% na baƙi a kamfanin da aka gina a Lagos ba, mu 'yan arewa, gwamnoninmu ku sani mu muka fi cancanta da lallai kada mu yadda a kowane kamfani, a kowace ministry da take a arewacin Najeriya, kar mu yadda a ɗauki sama da kaso 30% na ma'aikatan da suke baki, ya zama na cewa kaso 70% duka mutanen mu ne. Amma ba haka kuke yi ba. A gaban ku za a zo a gina kamfani, a ɗebi waɗanda suke 'yan kudancin Najeriya ne, kaso 80% ko kaso 90% gabaki ɗayansu 'yan kudancin Najeriya ne, kaso 10% su ne kurin mutanen mu. To tunda an yi haka, 'yan Lagos sun nuna kurciya baka, to lallai mu ma kam ba za mu yadda ba. Mu ma ya kamata gwamnonin mu ku farfaɗo. Kuma muna addu'a ta alkhairi da jinjina ta musamman ga Abba Kabiru Yusuf akan wannan maganar, domin kamar na gani a wasu gidajen jaridu, kamar na ga sanarwar cewa Abba Kabiru Yusuf su ma yanzu gwamnatin Kano yanzu za ta sa doka, ko kuma in ce yanzu za a je a bincika, tun da dama dokan nan akwai ta a Najeriya gabaki ɗaya, duk inda za a gina kamfani haka ake yi. To yanzu gwamnatin Kano ita ma ta farga, ta farfado. Abba Kabiru Yusuf ya yi fargar jeji, yanzu shi ma yanzu ya sa lallai a tafi a je a duba a bincika. Muna godiya, Allah saka wa Abba Kabiru Yusuf da alkhairi. Dukkanin kamfanin da suke Kano, Abba Kabiru Yusuf ya ce A je a bincika a gano duk kamfanin da ya ɗauki mutanen da ba 'yan Kano ba sama da kaso 30. 'Yan Kano ake so a ɗauka kaso 70 cikin 100, a kori sauran, 'yan Kano su zama su ne kaso 70 cikin 100 na duk wani kamfani da ke garin Kano. Abba Kabiru Yusuf, wannan muna godiya, kuma Allah ya saka maka da alkhairi. Ya kamata duka sauran gwamnoni su yi koyi da kai. In abin da na karanta aka ce ka ce gaskiya ne, to lallai muna jinjina, muna Allah saka maka da alkhairi. Kuma lallai muna jan hankali, ko kuma in ce muna a ƙara wa gwamnan Kano ƙwarin gwiwa. Lallai irin waɗannan da kuma abin da kai da kwanan nan, wanda shi wannan ina da tabbas na hana ƙauyawa dai a garin Kano, wannan ko shakka babu taimakon addinin Musulunci ne, taimakon al'adu ne, taimako ne na ɗabi'un mutanen Kano, kuma haƙƙin ka ne kuma ka sauke. Lallai wannan ma abu ne wanda ya kamata a jinjina gwamnan Kano. Kuma lallai ina son gwamnan Kano ya sani, wallahi waɗannan ayyukan da kake yi ɗaya biyu, wallahi in Allah ya yarda su ne za mu tattara nan gaba kaɗan in lokacin zaɓe ya zo. Wallahi in ba mu samu mai kwalitin ka ba akan irin wannan abun alkhairin, wallahi ko ba ko sisi za mu tallata ka, domin mu muna son wanda zai taimake mu, ya taimaki al'ummar mu, ya ji tausayin su, ya taimaki al'adun mu, ya taimaki addinin mu, shi muke buƙata. Ai tun daga inda kai fata-fata da ECOWAS, ai tun daga lokacin duk wani mai kishin addini ka riga ka siye shi ka biya. Haka yanzu aka dawo ƙauyawa dai ɗin nan, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haramta, ya hana yin kwaikwayon, ya hana kwaikwayon ƙauyawa, domin ba daidai ba ne kwaikwayon su. Su ka ce musu fuska, kai kuma a matsayinka na ɗan birni ka mai da kanka baya. Allah ya yi ka a birni kuma ka ce ƙauyawa dai, ka tafi kana kwaikwayon su. Wannan ba daidai ba ne, haramun ne a Musulunci. Abba Kabiru Yusuf ya hana wannan. Ga kuma maganar kamfanin nan da nai na cewa a je a bincika kamar inda gwamna ya faɗa, in labarin daidai ne, kuma muna sa ran ma haka ne, akan cewa duk wani kamfani a garin Kano wanda yake ma'aikatan sun wuce kaso 70 cikin, ko kuma sun wuce kaso 30 cikin 100 na baki, Abba Kabiru Yusuf ya bada umarni. Lokaci ya cika ko? A sauke su 10. Ya haƙuri, ƙara mu minti 2, na san na riƙe mutane da yawa. Sannan abu na ƙarshe wanda zan yi magana a kai, da ka sani ba baka yi magana ba, maganar asibitin da muka yi na kwanaki wanda yake kan titin Ɗan Hassan. Gwamna, muna ƙara tuna maka, wannan asibiti asibiti ne wanda mai girma gwamna in ka tura aka je aka yi maka bincike, zaka ga tuntuni ma ya kamata asibitin nan ka kai masa ɗauki. Ya kamata a je a ƙara wa ma'aikatan ƙwarin gwiwa, in yawa ne a ƙara musu, in buɗe asibitin ne a buɗa shi, in gadaje ne za a kai a mai da shi na kwanciya. Mai girma gwamna, asibitin nan dai na hanyar Ɗan Asan da ne magana kwanaki, har yanzu talakawanka ne, al'ummarka ne suna jira. Da fatan Allah subhanahu wataala ya taimake ka, ya ƙara maka ƙwarin gwiwa, ya shige maka gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.